Digital Imam Online, haske ga al'umma.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 21 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya yi daidai da 10 ga watan uku, miladiya 2026. Za mu ci gaba da darasi a cikin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Muna cikin Suratul An'am, aya na 164. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. Allah Ubangiji ya ce, lallai shine Ubangiji, shine wanda ya saka ku kalifofinsa. Khala'if jam'i na khalifa, kamar yadda ake ce kara'im jam'i na karim, to haka kala'if jam'i ne na al-khalifa. Al-khalifa shine mai maiwa, wanda zai zama wakili, zai zama yana ɗauke da nauyin taklifi na abin da Allah Ubangiji ya yi umarni da shi a doron duniya. Annabawa kalifofin Allah ne, haka manzanni kalifofin Allah ne, waliyai kalifofin Allah ne, haka a afrad na amawan mutane dukkansu kalifofin Allah ne, imma wanda zai maye da aikin alkhairi, imma wanda ya maye da aikin sharri. Wanda ya aikin alheri ya yi ne makansa, kuma wanda ya sharri ma ya yi ne makansa. Kuma Allah warafa ba'dakum fawqa ba'din darajatin, ya ɗaukaka shashinku da daraja, ba'dahum darajatin. Abdullahi ibn Abbas ƙarƙashin wannan ayan ya ce warfa'a ba'dahum darajatin ana nufin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, shi kadai ne ba'dahum din saboda girmansa da matsayinsa. To haka kun ga wannan shine ƙarshen daraja, a ce maka mutum manzo bayan manzo, a ce wato ko a ce annabi bayan annabi, a ce manzo bayan manzo, a ce ya shiga cikin ulul azmi minar rusuli, bayan a cikin ulul azmi minar rusuli ma Allah ya zaɓe shi. To wannan shine ƙarshen daraja da babu wani daraja sama da shi. Dama kuma a karatun jiya na faɗa mana, in an ce daraja ana nufin ɗaukaka ne na kusanci da Allah, ba ana nufin ɗaukaka ne da ake ganin sa a zahirance na duniya ba. Duk da shi ma abin da ya shafi Allah ya fifita wani da wani abu a duniya, shi ma duka asaru ni'matillahi ne, dukansu a tajalliyatullahi ne. Kaga mutum da mulki, to Allah ne mai mulkin, ya ara masa ne. Kaga mutum da dukiya, Allah ne alganiyu, ya ara masa ne. Don haka duk wanda kaga ya fi ka da wani abu, to kar ka yi burin wannan abin da ya fi ka da shi ya zamo ya gushe daga gurinsa ya dawo naka. Wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'din. Kar ku yi burin abin da Allah ya fifita shashi akan shashi, saboda shi buri irin wannan abin da ke jawowa shine dagina, yana jawo hasada, yana jawo shahna, yana jawo kiyayya. Idan ka ga wani da wani abu, sai kai tunanin ai ka fi cancanta ka samu wannan abun. To shedan ne dai yi ta suranta maka abubuwa har ya kai ka zuwa ga girman kai, irin wanda Iblis ya halaka da shi, ya ce ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Na fi Adam saboda ni ai da wuta ka halicce ni, shi kuma ka yi shi da tabo ne. Saboda haka wajen ma'auni, kar ka auna wane ya fi ka da wani abu ka ce dole kai ma sai ka samu wannan abun, ko dole sai ka fi shi, ko kuma ka zamo kan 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 da shi. Amma babu laifi gira. Abin da ake nufi da gira shine kishi. Kishin ma yana da limitation, ba kishi kawai a buɗe Ma'ana duk lokacin da ka ga mutum kawai ka kama kokuwan gasa da shi ba, ba haka ba. A'a, ka ga mutum yana aikata wani aikin alheri, kamar yana da dukiya yana sadaka, sai ka ce ina ma ni ma in zama irin wane, ai inda dan samu abin da wane ni ma zan yi kaza. Wannan shi ake kira da gira. Ko ka ga wane yana da ilimi, sai ka ce ina ma in zama kaman wane a ilimi. Ko ka ga wane yana da wani ɗabi'a na tsoron Allah, sai ka yi burin ina ma. To amma abin da ya shafi duniya, duk abin da ya shiga cikin sha'anin gasa in dai a duniyance ne, to dole hasada ya shigo ciki, dole makirci da ƙulla-ƙulla ya shigo ciki. In dai za ka yi gasa da mutum akan duniya, to dole zai zamanto akwai hasada a ciki, akwai ƙulla makirci, akwai munafurci. Shi kuma da hasadan da za ka yin, da munafurcin da za ka yin, da makircin da za ka yin, dukka zai juye ne ya komo kanka. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Makirci na mai mummunan aniya baya ritsawa da kowa sai ma'abocin wanda ya shirya makircin. Don haka sai ka ba a hankali wajen shirya makircin, domin igiyan ta kanka zai dawo ya jawo ka. Kazalika idan dai gasa, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗayanku idan zai dubi mutane ya duba wanda suke ƙasa da shi, kar ya dubi wanda suke sama da shi. Wanda suke ƙasa da shi zai jawo ya gode ma Allah, ya gane Allah ya mishi babban kyauta. Amma in kana kallon na sama da kai, bara ka gode ma Allah ba. Kullum zaka na bore da ni'imomin da Allah Ubangiji ya maka, kana ganin ya gaza, bai maka yanda kake so ba. Wannan kuma kai tsaye abin da zai fara haɗa ka rigima, kafin ya haɗa ka rigima da wanda kake masa boran, to ka fara yin rigima da Allah, dan ka nuna Allah Ubangiji bai da hikima, Allah Ubangiji bai iya ba, Allah Ubangiji ya tauyaye maka haƙƙinka. To kaga kuma wanda zai yi faɗa da Allah ai ya shiga uku ko? Wanda zai yi faɗa da Allah ai ba zai kai labari ba. Dan haka kar ka kai kuka gurin kowa, kar ka tada hankali akan kaga wani ya fi ka da wani abu. Kalli abin da Allah ya baka, kamar yadda Allah ya faɗa wa Annabi Musa, fa kuzma ataituka wa kun minash shakirin. Ka riƙe abin da na baka, ka gode min. To haka kai ma abin da Allah Ubangiji ya baka, ka riƙe abin ka gode masa. Idan kana gode masa zai ƙara maka, in kana gode masa zai ninka maka. Kuma shi yayi alkawari akan in ka gode din zai ƙara maka. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Nan da Allah ya ce in kun gode zan ƙara muku, idan kuma kun kafirce azaba na mai tsanani ne. Ba wai ana nufin kafircewa na mutum ya fita daga musulunci ba ne, a'a, Allah ya maka ni'ima ka ƙi gode masa, to kaman ka kafirce masa ne. Kuma alkawarin da ya maka akan in ka kafirce da ni'iman da ya maka shine za ka ɗanɗana kuɗanka tun daga duniya, da ka gane baka da wayo. Duniya komai zai juya yana rigima da kai, yana kishi da kai. Komai za ka ga opposition ɗinka yake zama. Duk abin da ka dage da ka nema sai ka ga abin ya ƙi yiwuwa, sai ka ƙulla abin ta ƙi ƙulluwa, sai ka kama hanya, hanyar ya juye ya zamanto baya, koma baya a gare ka. Wannan duk abin da yake jawo shi rashin godiya ma ni'iman da Allah Ubangiji ya maka. Wannan ni'iman kuwa lafiya babban ni'ima ne wanda ta fi kuɗi ma. Musulunci babban ni'ima ne wanda ya fi lafiya, ya fi kuɗi. Imani babban ni'ima ne wanda ya fi komai. To dukka ka kalli waɗannan abubuwan, kai bayan wannan juyo ka kalli halittanka. Ga shi kana ji, ga shi kana gani, ga shi kana da hankali, kai ba mahaukaci ba, ga shi kai ba kana gidan yari ba, kana gidanka, kana sace, kana yawo a ko'ina a cikin gari. Ga ka da ka ci abinci gwargwado, ga ka da ka sha ruwa gwargwado, ga ka duka kana cikin wannan ni'iman kuma kake bore ma Allah. Me kake nema ya maka? Me kake so ka nema a gurin shi kenan wanda bai maka ba? Akwai ni'ima sama da wannan? Kaddara an baka duk dukiyan duniyan nan, sai aka hana maka yin fitsari, zai yi duniya da aka ji daɗinsa? Kawai a riƙe iya maranka kawai a ce to fitsarin nan da ka yi sati ɗaya ba ka yi fitsari ba, ko da ka yi wata ɗaya. Duk abin da za a haɗa na duniyan nan ba zai buɗe maka ƙofan fitsari ba sai Allah Ubangiji ya buɗe maka. Kana ta ihun ka ga wani da dukiya, gashi kai da hankalinka, wani kuma mahaukaci ne. Gashi kai kana gidanka, wani yana gidan fursuna ne.
Gashi kai kana yawo lafiyanka kalau, wani yana kwance a gadon asibiti ne, wani ya yi hatsari spinal cord ɗinsa ya tafi, wani ya yi hatsari kansa ya bugu, wani ya yi hatsari an ce ba zai miƙe ba. Kai kuma duk ga ni'imomin da Allah Ubangiji ya maka, kawai kai matsalanka da Allah shine bai baka kuɗi ba. Ka sani ko in an baka kuɗin iskan cewa za ka yi? Ai kila ma rashin baka kuɗin ni'ima ne a gare ka, rahma ne a gare ka. Kila idan an baka sai ya zama maka fitina. Allah yana da hikima cikin komai, don haka ka bi Allah a hankali. Ba a yi ma Allah hawan ƙawara. In kai ma Allah hawan ƙawara kuma ba za ka gane ma kanka ba. Abinda Allah ya baka ka gode masa, ka jinjina, ka gode, ka girmama ni'iman, sai ka ga Allah Ubangiji ya kara maka. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum fima atakum. Allah ya ce duk abin da aka baku ma jarraban ku za a yi cikin abin da aka baku. Wanda kaga an bashi dukiya ma jarrabansa aka yi cikin dukiya. Wanda kaga an jarrabe shi da talauci shi ma jarrabansa aka yi cikin talaucin. Wanda kaga yana biyayya ma Allah shi ma jarrabansa aka yi. Wanda kaga na saban Allah shi ma jarrabansa aka yi. Duk abin da kaga ɗan adam yana ciki, billahi azimi jarrabawa ne. Jarrabawa ne a shimfiɗe, kuma in bai ci jarrabawan nan ba wallahi zai halaka, wallahi wuta zai ji. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa nabluwakum bisharri wal khairi fitna. Ashe a sharri ma akwai, a alheri ma akwai jarrabawa. Ka ganka da dukiya jarrabawa ne, ka ganka da ciwo jarrabawa ne. To duk wanda bai ci jarrabawansa ba sai ya halaka. Duk abin da kaga Allah ya yi na shimfiɗa ni'imominsa ga wasu da jarraban wasu, dukka Allah ya yi ne domin ya jarrabi mutane, ya ga da su bi shi ko da su saba masa ko da su kangare ko da su sauka akan hanya. Yabluwakum fima atakum inna rabbaka sari'ul hisab. Lallai Ubangijinka mai saurin uquba ne, azaban nan nasa yana kusa-kusa. Dan daga ranar da mutum mutuwa ta zo masa ma zai gane ma gaba ɗaya a duniya ma zai ji kaman bai shige ma minti ɗaya ba ma gaba ɗaya ma ran mutuwa. Za ka yi tunanin ka kai minti ɗaya a duniya kuwa, ka taɓa shan ruwa kuwa? Saboda lokacin mutuwa akwai wani tsananin ƙishirwa da yake kama wanda yake gargara, ƙishirwa mai tsanani wanda kuma inda da a shayar da shi kogunan duniyan nan ba dole ya kosar da kishiyarsa ba. Sai dai ɗaiɗai ku cikin muminai da Allah ke ɗauke musu. Amma wasu ma muminai ne Allah ya jarabce su lokacin mutuwan su sha wahala, su sha wahala. To fa lokacin da zaka ji kishin ruwa lokacin mutuwan nan, wallahi wallahi zaka zaci a duniya baka taɓa shan ruwa kofi ɗaya ka koshi ba tun da kake. Wannan kishin lokacin ya game duk rayuwanka gaba ɗaya. Kai da ka zaci baka taɓa jin daɗi ba tun da kake. Fa inna sururaha amsa gururun izama gussa an shurbi zulali atahu raqi kalla la dawa'un ahalla bihi mulimmatu zawali. Farin cikin da duk kake ji wanda kake jin sa a duniya, murna, marari, jin daɗi, kana cin abinci, kana biyan bukatunka na sha'awa, ranar mutuwa ɗaya za ka gane kuranka lokacin da za a maƙara wuyanka. Ga ruwan an kawo kana so ka sha, a hana ka shan ruwan, in ka sha ma dawowa zai a maƙara maƙogwara an shurbi zulali, kana sha ka dawo da ruwa. A tahur raƙi duk masu magani su zo, likita ya zo ya sa wannan, ya saka wannan, ya sa wannan, ya sa oxygen, ya sa wannan, duk da barbarin da yake ba zai iya hana ka mutuwa ba. Ai likita ba da ikon komai. Likita in yana iya wani abu ya hana kansa mutuwa wani. Duk wanda kaga ya rayu ya rayu ne, Allah ya yarda ya rayu ne. Likita baya da ikon ya ƙara kwanan mutum ko ɗaya, kuma baya da ikon ya rage kwanan mutum ko ɗaya. Da likita da ba likita, in mutum da ya rayu da ya rayu. Don haka duk wani yanda za ka ga an ɗauki mutum an yi da shi Ingila, an yi da shi Amerika, an yi da shi Dubai, an yi da shi Masar, an yi da shi Saudiya, wai ana neman ƙwararrun likitoci. Billahi lazi la ilaha illa huwa, idan Allah bai rubuta zai ƙara sakan ɗaya ba, wallahi bare ƙara ba. Ku je ku gama kashe kuɗinku, bare ƙara ko kwana ɗaya ba. Kai kila ɗaukansa da kuka yi ma kun kai shi kusa da yanda aka rubuta masa dai mutum ne. Saboda haka dukkanin abubuwan, wato azaban Allah, Allah idan zai riƙe mutum, to lallai riƙon Allah riƙo ne mai tsanani. Inna akzahu alimun shadid, riƙonsa mai raɗaɗi ne. Inna batsha rabbika la shadid, kamun Ubangiji Kamu ne mai tsanani. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id, shi ke farawa, shi ya farar, kuma gare shi gaba ɗaya in za a koma gare shi za a koma. Saboda haka azabansa tana da sauri sauri. Wa innahu laghafurur rahim. Allah kenan, Allah yana son halittunsa. Da ya ce azabansa yana sauri sauri, sai ya ce kuma shi mai gafara ne, mai jin kai ne. Kar ka ɗebe tsammani ka ji an ce mai azaba ne, azabansa na da saurin zuwa, sai ya ce maka a'a, amma kuma ni ne mai gafaran nan. Wa inni lagaffarun liman taba wa amana, ni ne mai yawan gafara ma wanda ya tuba yayi imani. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kar ku ɗebe tsammani, Allah mai rahma ne, mai jin kai ne. Duk yanda kaga Allah ya maka gargaɗi da azaba, to sai ya ce maka ni fa mai rahma ne, ni mai rahma ne, na halicce ka dan soyayya ne, na halicce ka dan na ji kanka ne, ba dan kiyayya na halicce ka ba. A cikin wanda maniyin da ya shiga mahaifan akwai maniyai, maniyi ƙwayoyi da yawa, amma Allah ya zaɓe ka kai kaɗai ka tafi, ka je aka ɗauki cikinka baka mutu ba. Allah shi ke ciyar da kai, ya shayar da kai a ciki. Aka zo wajen aihuwa baka mutu ba, aka aife ka, ka zo duniya ka rayu. Allah duk wannan abubuwan da Allah ya maka din, Allah bai maka dan ya azabtar da kai ba, yayi ne dan ya ji kanka, yayi ne don yana son ka. Ba wani soyayya sama da soyayyan Allah, ba wani wanda za ka riƙe shi ka ji aminci fiye da ka riƙe Allah. Saboda haka Allah Ubangiji mai gafara ne, mai jin kai ne. Wannan gargaɗin duk yana yi ne domin ya tsawatar da ku kar ku ƙetare iyakokinsa. Wa yuhazzirukumullahu nafsa. Yace inna rabbaka sari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim. Kuma lallai shi mai gafara ne, mai jin kai ne. Allah ka mana gafara. Wannan sura na Suratul An'am da muka karanta, duk ayoyin rahama na ciki Allah ya sa mu a ciki, duk ayoyin azaba na ciki Allah ya tseratar da mu a ciki, duk sufofin munafurci na ciki Allah ya nisanta mu da shi, duk sufofin muminai na ciki Allah ya tabbatar da mu a kai, duk abubuwan da Allah ya kwadaitar da muminai su bi na hanya madaidaiciya, Allah Ubangiji ya dawo da mu kan wannan hanya, albarkan manzan Allah. To yanzu mun ƙara Suratul An'ami kenan, za mu shiga cikin Suratul A'raf. Akramakumullahu, faltatafaddal mashkura.
نعم. جزاك الله خيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الأعراف مكية وهي 206 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. Wannan sura na Suratul A'raf sura ce da aka saukar da ita a Makka, tana daga cikin mafi tsawo cikin surorin Makka. Wannan sura tana da ayoyi 206. Kusan duka ayoyin a Makka aka saukar da su, sai dai ayoyi guda takwas.
نعم.
Daga kan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, a was'alhum anil qaryati, har zuwa wa izna taknal jabala fawqahum. Daga wannan ayan zuwa wannan gaban shi su ne ayoyin da aka saukar da su a Madina, amma dukkanin sauran ayoyin an saukar da su a garin Makka ne.
نعم.
Kuma mun san ayoyin da aka saukar da su a garin Makka suna da wani miza da wasu bambance-bambance tsakanin su da ayoyin da aka saukar a Madina. Mafi yawa ayoyin da aka saukar da su a Makka suna kira ne zuwa ga tauhidi da kaɗaita Allah Da kuma tsarkake bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma nisantan shirka, da abubuwan da Allah yake faɗa wa Annabi Muhammad na kissoshin annabawa lokacin da manzon Allah yake gamuwa da cutarwar mushrikai. Wannan yana daga cikin miza na surorin da aka saukar da su a garin Makka.
نعم.
To ita ma wannan sura ɗin na Suratul A'raf tana da wannan miza ɗin dangane da abubuwan da za mu karanta a ciki na ayoyin da suke nuni akan tauhidi, da yadda Allah Ubangiji ya ba da kissoshin annabawa, aka fara daga uban annabawa Annabi Nuhu alaihi salam da kuma har zuwa kan Annabi Ibrahim, Allah ya ba da kissansu a cikin wannan sura.
نعم.
Sannan wannan sura, sai da Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce akwai ranar da manzon Allah ya kabbara sallan magriba, wato a sallan magriba ya karanta Suratul A'raf gaba ɗayanta. A raka'an farko ya karanta rabi, a raka'an ƙarshe ya karanta rabi. To amma da akwai bayani da yake cikin shari'a dangane da tatwil na tsawaita karatu, wato a cikin sallan farilla, musamman ma abin da muka samu a gurin magabatanmu Malikiya, sallan magrib tana daga cikin sallolin da ake takaita karatu a cikin ta, sallan magrib. To amma wannan mun kawo shi ne a babin a kasa'is na Suratul A'raf din. Akwai ranar da manzon Allah ya karanta suran a sallan magriba, rabi ya karanta a raka'an farko, rabi kuma ya karanta a raka'a na biyu.
نعم.
Shi kuma sunan La'araf ɗin, wato an ambaci sunan da Al'araf ne saboda Allah zai kawo bayanin waɗanda ranar alkiyama ake kiransu da Ashabul A'raf.
نعم.
Wanda ranar alkiyama kashi uku ne mutane: akwai 'yan wuta, da akwai 'yan aljanna, da akwai kuma da laifinsu da kyawawansu sun yi daidai wajen ma'auni.
نعم.
Da laifinsu, zunubansu kenan, da kyawawansu ya yi daidai wajen ma'auni. Don haka su sai aka tsayar da su a wani katanga. Wannan wajen ba aljanna ba ne kuma ba wuta ba ne, ba ni'iman aljanna ba ne, ba azaban wuta ba ne, babu azaba a gurin.
نعم.
Akan tsayar da su, su ne Ashabul A'raf, wanda kuma daga ƙarshe falalan Allah yakan zo ya mamaye su, saboda rahman Allah ya yalwace fishinsa. Don haka shi Ubangiji a rahmansa da jin kansa, lokacin da kyawawanka suka yi daidai da munananka, to abin da ka fi kusa zuwa gare shi shine samun rahman Allah.
نعم.
Amma cikin ganin damansa da mashi'ansa zai iya azabtar da kai, da adalcinsa, adalci ma zai maka in yi azabtar da kai din. To abin da yasa aka kira surar La'araf kenan, su waɗanda ba su aljanna ba su wuta, kyawawansu yayi daidai da daidai, yayi kankan da kyawawansu da munanansu, su ne ake kiransu Ashabul A'raf.
نعم.
Suran ta fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, kamar yadda dukkanin surori sun fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, duk da shi ma a mahallul kilaf ne. Wasu suna ganin shi bismillah ba ɗaya bane daga cikin ayoyi na sura.
نعم.
Wasu kuma sun ce a'a, bismillah ɗaya ne daga cikin ayoyi na sura. Kowace sura duk lokacin da Jibrilu zai kawo, to sai ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim.
نعم.
Wannan Qur'anin da kuka ganshi, yanda kuka ganshi haka Jibrilu ya zo da shi. Don haka a farkon kowace sura da akwai bismillah. Akan wannan ne ma ya sa wato Maulana Sheikh Ahmadu Tijani, Allah ya ƙara masa yarda, ya ɗauki mazhaban karanta Bismillahir Rahmanir Rahim a cikin sallah. In aka yi kabbaran harama, kafin a karanta Fatiha yakan karanta Bismillahir Rahmanir Rahim. Haka idan ya yi Fatiha, kafin ya shiga sura yakan karanta Bismillahir Rahmanir Rahim, saboda hadisai ingantattu da suka nuna manzan Allah yana buɗe kowace sura da Bismillahir Rahmanir Rahim.
نعم، صلى الله.
Duk da wannan wato baya cikin mazhaban Malikiya, yana cikin abubuwan da Sheikh Ahmadu Tijani, Allah ya kara masa yarda, wato ya ɗauki wannan fahimtan, wanda Imamu Malik shi ba akan wannan fahimtan yake ba. Saboda wasu suna ganin shi ai bismillah mabudin Alkur'ani ne, in an riga an shiga Alkur'ani, ita Bismillahir Rahmanir Rahim ba ɗaya ne cikin ayoyin sura ba. To har aka zo kuma bayani akan Suratul Tauba, Bara'a, Wanda ita ba ta da bismillah a farkonta, sai aka ce ai bismillah din yana can baya ne, akwai gurin da aka bar bismillah, akan ɗauko bismillah a zo wato a haɗa shi. Bara'a ita ɗin ma tana da bismillahir rahmanir rahim din. Sai dai kawai abinda Allah yake so ya buɗe suran da shi na tsoratarwa ga kafirai da munafukai, don haka Allah Ubangiji ya jinkirta bismillah a baya, suran ya zamanto ta fara da bara'atun minallahi wa rasulihi ila allazina ko Ahadtum minal mushrikin.
عاهدتم من المشركين.
To wannan sura ta fara da bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim sad. Wannan alif lam mim sad, kusan a karatun suratul baqara alif lam mim mun yi bayani akan waɗannan muqatta'at din, waɗannan kuraman bakin menene ake nufi da su. Waɗannan kuraman baki malamai sun yi bayanai mai zurfi a kai, amma galiban sukan ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik, Allah shi ya san me yake nufi da shi. Wasu kuma suka ce Allah yana yin amfani da wannan harafin ne saboda laftul anzar, jan hankali. Kafirai suna gaba da Ƙur'ani, ba su son su ji, suna koran mutane ma, suna ce kar su ji Ƙur'anin, la tasma'u li hadha alquran. Suna nasiha ma junansu, mu fa bar zuwa jin Ƙur'anin nan fa, kar mu yi abun kunya. Dan idan dare yayi annabi yakan yi nafila da daddare, kuma muryan annabi Muhammad
صلى الله عليه وسلم
yana da daɗi. To sai su zo su mammakale a garin gidan manzan Allah da daddare.
صلى الله عليه وسلم.
Dama manzan Allah, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusayil layli. To dama annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya dare ibada yake a ciki. Sai su zo su rarrabe a garu suna jin Qur'ani. Sai asuba ya fara yi, waje ya dan fara haske, sai su ce to, sai da su kama hanya su gudu kawai, sai su fara haɗuwa da junansu: ah, kai ma ka zo ne? A'a, kai ma ka zo ne? Kai ma ka zo ne? To kun gani, mu rufa mu kanmu asiri. Wannan bayanin in ya fita cikin gari za mu yi babban abin kunya a garin nan. Mu bar zuwa, mu hana kanmu zuwa, mu daina ji. To shine Allah Ubangiji ya ce, Allah Ubangiji yake amfani da waɗannan harufan saboda jawo hankali. In suka zo shigewa suka ki tsayawa jin Ƙur'anin, to in suka ji ana ce alif lam ra, sai su ce a'a, to wannan kuma fa, saboda sun san alif lam ra ba larabci bane, harafi ne. To wannan kuma daga ina? Wannan harufan kuma me zai ce? Yaya wannan harufan suke? A'a, bokanci ne? A'a, menene? Sai su dan tsaya su ji. Allah sai ya tura saƙon, saƙon kuma sai ya isa gurin da zai je.
الله أكبر.
Wasu daga cikin malaman ulumul Qur'an sun ce a'a, jawo hankali ne. Wasu kuma suka ce a'a, waɗannan harufan wasu kunuz ne na taskan Allah, Allah ya ɓoye cikin waɗannan harufan. Wasu harufan idan ka haɗa su da suna baka sunan Allah. Alif lam ra idan ka haɗa shi da hamim, ka ɗauko nun ka haɗa, sai ya baka Ar-Rahman.
الله أكبر.
Wasu kuma suka ce a'a, waɗannan harufan dama a ilimin lissafi akwai hisabul hisab, lissafin da ake buga shi wanda ake ce masa hisabul hisab, wanda kowane harafi yana da adadin da yake ɗauka. Na san su gwani suna da takassusi a wannan fannin, wanda wannan harufan idan aka zo aka fitar da harufan yakan cire wani adadi, wanda wannan adadin ya shafi ismi ne daga cikin asma'ullahi al'azam. Kaga a wannan bugun idan aka saka sunan Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana ba da adadi guda 92 ne daidai.
Na'am.
Shi kuma wannan adadi 92 daidai adadin kwanakin taurarin bazara ne.
Na'am.
In an koma gurin masana taurari. To haka idan aka sake zuwa, kowane mutum, kowane harafi da kake gani yana da menene adadin wannan harafin. Ra'un yana nufin 200 ne ko? Kamar yadda ba'un yana nufin 2 ne. Kafin yana nufin 20 ne. Ra'un yana nufin 200 ne. A haka ne da aka ga suna cire wasu a'da da hakan nan. Da dai lokacin muna zuwa makarantar allo mukan ga ana cire mana irin su dai zafademu wanda ake cire amlahalam hudu da su zazza'uka za'afadeyu Wanda yake cire sunan Allah da su ga sunan dai da yawa dai haka, wanda duka waɗannan wasu abubuwa ne da suka shafi huruf kuma suke da adadi, kuma idan wato suna kunshe da asma'ullahi al'azam a ciki. Kamar yadda misali da ka ga sunan wannan ahamun sakakun halabun yassun yana cikin asma'ul a'zam, ko uhallilu sukuru juruhu, ko kuma amlahalam huɗu, ga sunan duka. To abu ne da suke da alaƙa da wato sanin huruf na hisabul hisab.
Na'am.
A wani ɓangaren kuma akwai hisabul wafaq, akwai hisabul falak gaba ɗaya. To wannan sun ce Allah shi ya san me yake nufi. Wasu kuma sukan saka waɗannan muqatta'at ɗin a matsayin wasu harufa waɗanda suke da wani abu mai zaman kansa idan an shiga nutsa cikin ilimin hisabi.
Na'am.
Alif lam mim sad, kitabun unzila ilaika. Alqur'ani littafi ne da aka turo zuwa gare ka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dama a suratul Baqara da aka ce alif lam mim, aka ce alif dilala ne zuwa ga farkon sunan Allah, lamu ishara ne zuwa ga ƙarshen sunan Jibrilu, sai mimun ishara ne zuwa ga farkon sunan Muhammad.
Na'am.
Ma'ana Allahu Jibrilu Muhammad. Wannan ƙur'anin Allah ne ya ba mu Jibrilu, Jibrilu ya zo da shi wa Muhammad. To haka alif lam mim sad, Allah ya ce kitabun littafi ne, unzila ilaika, wanda aka saukar zuwa gare ka, fala yakun fi sadrika harajun, kar ya zamo a cikin zuciyanka da akwai damuwa, akwai kunci akan waɗanda ba su yi imani ba.
Na'am.
Idan mutane ba su shiryu ba, kai iyaka abin da aka turo ka shine ka isar. Mu kuma mu ne in mun shiryar da mutum sai ya ɗauka, in ba mu shiryar da shi ba ba zai ɗauka ba. Wa zikra lil mu'minin litun bai ki kowa ya shiryu ba. Dan haka yana jin baƙin ciki idan mutane ba su karɓi gaskiya ba, in ya kira mutane ba su ji gaskiya ba. Don haka Allah Ubangiji yana rarrashinsa a duk lokacin da ya ga yana cikin irin wannan damuwa.
قليلا ما تذكرون.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. اتبعوا ما أنزل إليكم, ku bi abin da aka saukar muku. Me aka saukar? Wannan Alƙur'ani, kitabun unzila ilaika. To Allah ya ce ku bi wannan Qur'ani. Ittabi'u ma unzila ilaikum, ku bi abin da aka saukar muku. Ashe shi Qur'anin da aka saukar zuwa ga halittu gaba ɗaya aka saukar.
Digital Imam Online, haske ga al'umma.